Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya za ta kashe naira biliyan 863 wurin gudanar da shirye-shiryen tallafawa al'umma na ƙarshen shekara. Shirye-shiryen na musamman da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bullo da su da nufin ragewa al'ummar ƙasar na raɗaɗin talauci. Shirin National Social Investment Programs ko NSIP, wanda ya ƙunshi shirin N-Power da Conditional Cash Transfer Program ko CCT da kuma shirin raba basussuka ga ƙananan 'yan kasuwa, zai laƙume naira biliyan 410. Za kuma a kashe ƙarin naira biliyan 300 a kan wasu shirye-shiryen na daban ga al'umma. Tun a shekarar 2016 ne gwamnati mai ci a Najeriya ta bullo da shirye-shiryen tallafawa al'ummar ƙasar nan domin rage musu raɗaɗin matsin rayuwa da suke ciki. Kuma a shekarar 2020 abubuwa sun daɗa nauyi ga al'ummar ƙasar nan bayan ɓullar annobar corona wadda ta yi illa ga tattalin arziki. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa takwaransa Joe Biden na Amurka akan mutuwar tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Colin Powell. Sanarwar wacce mataimaki na musamman ga shugaban akan yada labarai Garba Shehu ya fitar ta bayyana marigayin a matsayin mutum na gari da duniya ke alfahari da shi. Haka kuma shugaba Buhari ya bayyana marigayi Powell a matsayin Ba'amurke ɗan asalin Afirka na farko wanda ya riƙe mukami mafi girma a harkar tsaron Amurka, kuma ya yi amfani da matsayinsa wurin ƙulla kyakkyawar hulɗa da ƙasashen waje. Shugaban ƙasa Buhari ya kuma ce duniya ba za ta mance da rawar da Colin Powell ya taka ba wurin yaƙi da cutar shan inna da kuma takaita yaduwar cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV AIDS a nahiyar Afirka. Colin Powell ya mutu a Litinin ɗinnan yana da shekaru 84. Iyalinsa sun ce ya mutu ne sakamakon kamuwa da cutar corona. Gwamnatin Birtaniya ta gargaɗi 'yan ƙasarta da su guji zuwa jihohin Najeriya 12 inda ta ce akwai yiwuwar ƙungiyar Boko Haram ta yi garkuwa da 'yan ƙasashen waje. Ofishin jakadancin Birtaniya da ke Abuja ya ce akwai bayanan da ya samu na cewa ana shirin ƙaddamar da satar 'yan ƙasashen waje da sunan neman kuɗin fansa ko kuma siyasa. Jihohin da sun hada da Borno da Yobe da Adamawa da Gombe da Kaduna da Katsina da Zamfara da Delta da Bayelsa da Rivers da Akwa Ibom da kuma Cross River. Ofishin ya kuma kara da cewa an hari ma'aikatan jin kai a wasu hare-hare da aka kaddamar a arewa maso gabashin ƙasar nan da suka hada da na garin Monguno a ranar 13 ga watan Yunin shekarar 2020. Wani ɓangare na sanarwar ya kuma ce yanayin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a arewa maso gabas tun a shekarar 2018, kuma akwai yiwuwar sace ma'aikata 'yan ƙasashen waje a can. Hukumomin tsaro na ƙasar na Afirka ta Kudu da na Amurka sun kama akalla mambobi shida na ƙungiyar asiri ta Black Axe ta Najeriya a birnin Cape Town da safiyar Talatan nan. Ana zargin ƙungiyar da shirya ɗaruruwan zamba ta intanet inda ake tunanin sun sace miliyoyin kuɗin wasu kamfanoni. An kafa ƙungiyar ne a shekarun 1970 a Najeriya, inda suka riƙa yi wa mata fyaɗe da yanke sassan jikin mutane da kuma kashe mutane domin yin tsafi. Daga bisani ƙungiyar ta ƙara ƙarfi inda take da mambobi da dama a sauran ƙasashen duniya. Tana aiwatar da ayyukanta sosai a Italiya. A watan Afrilu ne aka kama 'yan ƙungiyar da dama a can kuma suka fuskanci tuhume-tuhume har guda 100, ciki kuwa har da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar mutane da karuwanci da zamba ta intanet. Gwamnatin tarayya ta shigar da sabbin ƙararraki bakwai akan jagoran 'yan awaren IPOB Nnamdi Kanu a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja. Ƙararrakin sun ƙunshi cin amanar ƙasa da ta'addanci waɗanda suka kasance ƙari akan tuhume-tuhumen da ake masa tun shekarar 2016. Kotun ta sanar da Alhamis 21 ga watan Oktoba a matsayin ranar sauraron ƙararrakin. Hakan dai na zuwa ne a yayin da ƙungiyar Ohanaeze ta ƙabilar Igbo ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta tabbatar an kai Kanu kotu. Jaridar Vanguard ta Najeriya ta rawaito cewa ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo ta ce bayyanar Kanu a kotu na da muhimmanci domin nuna wa duniya cewa Nnamdi Kanu na cikin ƙoshin lafiya kuma za a yi masa adalci a shari'ar.
Manyan tituna sun zama wayam, sa'an nan shaguna da ma'aikatun gwamnati sun kasance a rufe a faɗin Umuahia, babban birnin jihar Abia da ke kudancin Najeriya, sakamakon kullen da ƙungiyar 'yan awaren Biafra ta IPOB ta sanya. Ko a baya IPOB ta saka irin waɗannan dokoki na zaman gida da suka hada da rufe makarantu da kasuwanni, amma ba su yi tasiri ba. A Litinin da ta gabata, mazauna birnin Umuahia sun ce mambobin IPOB sun riƙa yawo da bindigogi a kan tituna suna hantarar mutane su shiga gidajensu. To sai dai mazauna babban birnin jihar ta Abia sun samu kansu a cikin tsaka mai wuya bayan da gwamnatin jihar ta yi gargaɗin cewa duk ma'aikacin da bai fito aiki ba zai fuskanci hukunci. Amma dai bayanai daga jaridar Daily Trust sun nuna cewa kaso 80 cikin 100 ba su fita aiki ba a Litinin ɗin nan. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gurfanar da wata matashiya mai shekaru 19 a gaban kotu a Yenagoa da laifin yada hotunan bidiyon tsiraicin wani tsohon kusa a gwamnatin jihar Bayelsa. Ana zargin Charlotte Delhi da yada hoton bidiyon da ya nuna tsiraicin Dr. Walter Liverpool a kafafen sada zumunta da nufin tatsar naira miliyan 15 a hannunsa. Mr. Liverpool ya riƙe mukamin sakataren dindindin a ma'aikatar ilimin jihar Bayelsa. Kotu ta tuhumi Miss Charlotte da laifin yada hotunan tsiraici da nufin ɓata sunan Walter Liverpool, sai dai matashiyar ta musanta zargin da kotu ke yi mata. Wani binciken jami'an tsaro ya nuna cewa layin da ta yi amfani da shi wurin yada hoton bidiyon a WhatsApp na ɗauke da lambobin fitattun 'yan siyasa a jihar ta Bayelsa. A nan ma jami'an tsaro sun kashe 'yan bindiga 10 a kusa da Fatika da ke karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Haka kuma rahotanni sun ce wasu maharan sun jikkata a musayar wuta da jami'an tsaro. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya ce jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da wani Alhaji Abubakar Usman da aka yi garkuwa da shi. Aruwan ya kara da cewa 'yan bindigar da suka tsere sun bar mashinansu da wata babbar bindiga da wayoyi da fitilu da kuma layu. Ya kuma shaida cewa an kona wasu daga cikin wuraren da suke ajiye waɗanda suka yi garkuwa da su. A nan kuma 'yan uwa da abokan arzikin mutanen nan 30 zuwa 60 da suka gamu da ajalinsu a yayin wani harin 'yan fashin daji a garin Gwaranyo na jihar Sokoto na ci gaba da jimami na rashin 'yan uwansu. Kafar yada labarai ta BBC ta tattauna da wasu mazauna garin inda suka bayyana halin da suka shiga a lokacin da maharan suka yi wa garin ƙofar rago tare da buɗe wuta akan mai uwa da wabi. Wani mutum da ya nemi a sakaye sunansa ya ce bai taɓa ganin tashin hankali a rayuwarsa irin wannan ba, domin ta kai har ta katangar gidan da yake tana jijjiga saboda yadda harbi ya karaɗe gari ko ta ina. A cewarsa, ina zaune tare da mutane kawai sai muka ji ana barin wuta, aka ce ai barayi ne ƙarfe 4:30 na maraice. Daga nan kuma muka tashi muka ruga da gudu muka tsallake katanga muka fada wani gida, ko ina barin wuta ake yi. Ba su tafi ba sai ƙarfe 6, sa'an nan suka hau baburansu suka arce. A cewar wannan mutumin, Allah ne kaɗai bai sanya kwanansa ya ƙare ba, amma ba don haka ba da tuni shi ma yana cikin mutanen da suka mutu. A nan kuma shugaban hukumar NDLEA mai yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya Buba Marwa ya ce ana dab da kawo ƙarshen matsalolin safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Buba Marwa ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN cewa da tallafin gwamnatin tarayya da manyan masu ruwa da tsaki, Najeriya za ta yi nasara akan fataucin miyagun ƙwayoyi, wato akan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ya bayyana matsalar miyagun ƙwayoyi a Najeriya a matsayin wata annoba, sai dai ya ce hukumarsa na yin dukkanin mai yiwuwa domin ganin an magance matsalar, kuma suna samun goyon baya da ya dace daga gwamnatin tarayya. Buba Marwa ya ce hukumarsa na shirin shiga ƙananan hukumomi domin wayar da kan al'umma. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta soke hukumomin man fetur irin su DPR da PPPRA da kuma asusun daidaita farashin man fetur na PEF. Ku biyo mu a sashen kasuwanci domin jin cikakken bayani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai kun ji daga gare mu. Nan kuma shirin namu zai ɗora, inda gwamnatin tarayya ta ce ta soke hukumomi uku a ɓangaren mai kamar yadda sabuwar dokar man fetur ta tanada. Dokar, wacce aka sanya wa hannu a watan Agusta, ta buƙaci da a soke hukumomin DPR da PPPRA da kuma PEF. An kafa wasu sabbin hukumomi biyu da za su maye gurbinsu, Nigeria Midstream da kuma Nigeria Downstream Regulatory Authority da Nigerian Upstream Regulatory Commission. Kuma hukumomin biyu za su sanya idanu ne akan haƙar mai da kuma sarrafa shi a Najeriya. Ƙaramin ministan harkokin man fetur Timipre Sylva ya tabbatar da kafa sabbin hukumomin tare da fara aikinsu, kamar yadda jaridar Premium Times ta ruwaito. Ya ƙaddamar da hukumar daraktocin sabbin hukumomin Abuja a ranar Litinin ɗin nan. Ya kuma bayyana cewa gwamnati za ta kare ayyukan ma'aikatan tsaffin hukumomin uku da aka soke, duk da cewa an sallami shugabanninsu daga mukamansu. Akalla ƙasashe 136 ne suka cimma matsaya na samar ko kuma gindaya harajin bai ɗaya ga manyan kamfanoni masu zaman kansu, kamar dai yadda hukumar kula da cinikayya da kasuwanci ta yankin Turai ta sanar a maraicen Juma'ar da ta gabata. Daga cikin waɗannan ƙasashe yanzu haka waɗanda ba su amfana da wannan yarjejeniya ba sun haɗa da Kenya da Najeriya da Sri Lanka da Pakistan, kasancewar sun ƙi rattaba hannu a wannan ƙuduri da manyan ƙasashen duniya suka gindaya zuwa waɗannan kamfanoni. Shugaban Amurka Joe Biden da babban murya ya bayyana cewa cimma wannan matsaya ta karɓar harajin bai ɗaya za ta taimaka matuƙa wajen samar da kuɗaɗen shiga ga ƙasashe, wato ga ƙasashen baki ɗaya. Ana sa ran wannan sabon tsari zai taimaka matuƙa domin samar da kuɗaɗen shiga a ƙasashe da dama na duniya. Yanzu kuma sai ƙetare, inda 'yan sanda suka harba hayaƙi mai sanya hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga da ke goyon bayan sojoji waɗanda suka taru a rana ta uku a birnin Khartoum. Masu boren na yin kira ne da a maye gurbin gwamnatin riko, wacce suka ce ita ce tafi dacewa wajen tunkarar rikicin siyasa da na tattalin arzikin ƙasar. Wato don tattalin arzikin ƙasar Sudan. Rahotanni sun ce masu zanga-zangar sun taru a gidan shugaban ƙasa suna kiran da a kifar da gwamnatin riko. Wato sun taru a gaban gidan shugaban ƙasa suna kiran da a kifar da gwamnatin riƙon. Firaminista Abdullah Hamdok ya yi taron gaggawa da majalisar ministocinsa, inda ya bayyana tashin hankalin a matsayin rikicin da ya fi kowanne tun bayan da aka kifar da gwamnatin tsohon shugaba Umar Hassan al-Bashir shekaru 2 da suka gabata. Sai dai masu suka sun ce jami'an tsaro ne suka shirya zanga-zangar domin kawo cikas ga ƙoƙarin da ake yi na mayar da ƙasar akan tafarkin mulkin demokradiyya. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta sake harba wani makami mai linzami da ba a san irinsa ba zuwa tekun Japan. An dai harba makamin ne daga tashar jiragen ruwa ta gabashin Sinpo, inda galibi a nan Koriya ta Arewa ke kera jiragen ruwanta. Tuni dai Koriya ta Kudu ta kira wani kwamitin tsaro na gaggawa domin tattauna wannan batu. Shugabannin hukumomin leƙen asirin Amurka da Koriya ta Kudu da Japan na shirin yin wani taro a Seoul da nufin tattauna batun irin kunnen ƙashin da Koriya ta Arewa ke ci gaba da yi. Sai dai kafin hakan, manzan musamman na Amurka Sung Kim ya sake nanata matsayin gwamnatin shugaba Joe Biden na tattaunawa da Koriya ta Arewa ba tare da wani sharaɗi ba.
Daga fagen wasanni kuma, Ingila za ta buga wasa ɗaya ba tare da 'yan kallo ba a matsayin hukuncin nuna rashin ɗa'a da magoya bayanta suka nuna a wasan ƙarshe na gasar Euro 2020 da aka yi a filin wasa na Wembley. Hukumar shirya ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta kuma ci tarar tawagar Three Lions har fam 84,560. Sai dai a martanin da ta mayar, hukumar ƙwallon ƙafar Ingila ta nuna rashin jin daɗinta da hukuncin na UEFA, amma kuma duk da haka ta ce ta yi na'am da shi. 'Yan kallo sun riƙa faɗa da masu kula da filin wasan na Wembley da kuma 'yan sanda a ƙoƙarinsu na shiga filin wasan ta ƙarfi da yaji a ranar 11 ga watan Yuli, inda Ingila ta yi rashin nasara a wasan na ƙarshe a hannun Italiya. Lamarin ya sanya wasu 'yan kallo sun jikkata da suka hada da mahaifin kyaftin ɗin Ingila kuma mai tsaron bayan Manchester United Harry Maguire. Kuma a lokacin 'yan sandan Birtaniya suka sanar da kama mutane 51. Nan kuma Manchester City na son ta sayar da ɗan wasan gabanta Raheem Sterling mai shekaru 26 a kan kuɗi Euro miliyan 80 wanda Barcelona ke neman sa, a cewar jaridar Marca. Dan wasan gaban Liverpool da ƙasar Masar Mohamed Salah mai shekaru 29 na son fam miliyan wato fam 400,000 domin saka hannu a sabon kwantiragi a filin wasa na Anfield, a cewar jaridar Telegraph. Lazio ta shaidawa Liverpool cewa za ta buɗe ƙofa domin a fara taya ɗan wasan tsakiyar Serbia Sergej Milinkovic-Savic mai shekaru 26, inda aka sa masa farashin tayi na fam miliyan 67, a cewar jaridar Calciomercato ta ƙasar Italiya. Kociyan Belgium Roberto Martinez da kocin Rangers Steven Gerrard da kocin Villarreal Unai Emery na daga cikin waɗanda ake ganin su ne na gaba-gaba wajen maye gurbin kocin Newcastle Steve Bruce, a cewar jaridar Times. Akwai yiwuwar Paris Saint-Germain ta yi musayar ɗan wasan gabanta Mauro Icardi mai shekaru 28 da ɗan wasan gaban Argentina mai shekaru 33 Sergio Aguero, wanda ya koma Barcelona daga Manchester City a kakar da ta gabata, a cewar jaridar El Nacional. Da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.